To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo Universal, Baby Nice gida gida, Baby Nice taku, Baby Nice yar amanar ku kuma jakadiya alkhairi. Kamar yadda ku sani, muna tare da bazawara, sai in ce ta ɗan garuwa. To ake labarin naki ne ma tafiya yake yana ta caccanjawa. Kun san mun yi yawo da ita, mun yi zagaye, gajiya take shi isa na ce to bari wannan zagayen yau ba zan zagaya da ita, barin ajiye ta ta ɗan huta tukunna. To a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, muna miki barka da shigowa. Kuma kamar yadda aka sani, a shirin da ya gabata mun ji inda ya ce ki tafi gida ki je ki hayo ko a can kina ta murna, kika ji daɗi tunda yadda yake zaune da ke ba jin daɗin zaman kike ba, tunda ba wani kula ka ake ba, ana wani wannan, sai kika yi ta Allah Allah ma lokacin tafiya ya zo ki tafi.
Ba lokacin tafiya aiki.
To ni da masu sauraro na, dan na san sun kasa sun tsare sun raka su ji yaya abin yake ci gaba da faruwa. Me ya ci gaba da faruwa?
To, jama'a assalamu alaikum. Lokacin abin da ya ci gaba da faruwa, da na haɗa kayana, Allah ya wayi gari da aka ce kwana biyun nan ta zo, sai na haɗa kayana tun dare kafin washe gari tafiya. Na haɗa kayana tun dare a akwatina, na ɗauki akwatuna guda biyu, na cika su da kaya, haɗa su jaka ƙarama, gana mazgo haka, na je na ƙara na kinkimi kayana riƙi-riƙi.
To, kika kinkimi kaya dai.
Na zo na shirya sassafe asuba, sai ya zo ya ce min ga mota, dama sun yi da mai mota zai zo ya kai ni har gida ni kaɗai. Sun yi da mai mota gashi nan zai zo ya kai. Na ce mai to shikenan. Na tashi na yi sallan asuba, na yi wanka, sai na shirya. Ya zo, mota ta zo, aka sa min kayana a ciki. Ya ɗauki kuɗi ya bani, sai ya haɗa ni kuma da ƙaninsa, saboda baya so in zan yi tafiya ko ma ba ni ba, in dai mace ne haka ko yaro, baya so mutum ya tafi shi kaɗai.
Zai haɗa ki.
Eh, sai haɗa ni da ƙaninsa, shi ma babba ne magidanci da matan shi ma. Ya haɗa ni eh, waɗannan dai waɗanda suke a cikin su, shi ne ma wanda ya min wannan katobara.
Ko ina wanda suke miki wannan a cikin su? Eh, na gane. Oh, na gane ɗan ka tobara.
Eh, to shi ne ma sai haɗa ni da shi haka, ni ina bayan mota da kayana, shi yana gaban mota da direba. Aka kai na har ƙofar gida. Da lokacin damar da zan tafi, ya ɗauki kuɗi ya bani 50,000. Sai ce gashi nan, duk abin da ya kama in yi, duk kuma za mu na waya. Na yi mishi godiya, na kama hanya muka tafi. Na zo gida aka sauke mu. Still ƙanin nan nashi ya kwana, sai ya koma washe gari.
Washe gari.
Eh, yau wato na ji daɗin zuwa gidan nan saboda za a riƙa ana taimaka min ma gaskiya. Ana taimaka min, sannan duk abin da aka san mai ciki tana buƙata. Kin ga saɓanin da da nake gurin shi, sai na zo ma na roƙe shi Allah da Annabi.
Tukunna.
Eh, ya bani abin da zan ci, sannan zai bani wannan 200.
Wato a nan dai kika sami 'yanci.
A nan na sami yanci. Na zo ni na zauna, komai za a min. Wani lokacin ma har wanki za a min, zan ci abin da nake so. Za a bani abin da nake so, kulawa dai mai daɗi kaman ba fiye da na can. Na zo na zauna, aka ɗau lokaci ne wata ɗaya. Daman kuma a can na faɗa miki na fara zuwa awo. To sai na zo, sai muka je wani asibiti shi ma haka na gwamnati, ni da umman mu ta raka ni.
To.
Sai muka ko daman na to da wancan katin na kawai, sai suka ɗora inda aka tsaya. Na fara awo na ba wani matsala. To ina zaune na yi wata ɗaya ka, sai ya ce na ci gaba da awo. Wata ran muka yi waya da shi, ya ce na ci gaba da awo, na ce na ci gaba. Sai yake cewa to na yi scanning ne, na ce a'a ban yi scanning ba. Sai yake cewa to ki je ki scanning. Sai ya ce zan tura miki kuɗi ki scanning. Sai ya turo min kuɗin scanning, na je na yi. Da na je na yi, to a jikin takardar scanning ɗin kin san suna saka abin da za a haifa.
Na gane.
In namiji ne za su saka abin da zaka yanda zaka dai gane. In mace ne ma su saka. Sai ya tambaye ni bayan na dawo, sai nake ce mishi na je scanning ɗin nan. Yake cewa to shikenan, me aka ce a jikin takardar, kin karanta? Na ce eh. To ni abin da na gani a rubuce namiji ne suka saka. To shi kuma na san ya fi son namiji. To sai ya ce me suka sa? Sai na ce mace ce. Na ce sun sa mace zan haifa. To kuma lokacin daman ya fi son namiji, kuma fa yana da 'ya'ya mazan.
To.
Yana da 'ya'ya mazan har guda biyu. Sai ya ce ai ya fi so na daman tun kafin mu fara samun matsala yana nuna min cewa shi ya fi so na haifi namiji.
Ikon Allah, to abin da mutum ba shi yake ba kansa ba.
Eh, yana son eh, sai na to ni kuma sai na ga duk abin da Allah ya baka ai ba za ka ce baka so ba, tunda ba siyowa ake yi a kasuwa bare ka zaɓi zaɓin ranka.
Sosai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Sai na ce mishi mace ce. Ya ce min to shikenan, Allah ya kata lafiya, bai dai nuna damuwarsa ba. To ana nan ana nan, wajen na yi kaman wata 2 haka a gida, sai ya zo shi ya zo ba shi da lafiya. Ya ce zai je shi wani wajen mai magani ne da aka yi mishi magana lokacin ba shi da lafiya. Ni ban ma san bai da lafiya ba a lokacin da ya kusan wata ma bai da lafiya. Sai ya zo shi, da Ya zo shi sai ya zo shi suka gaisa da babanmu, sai ya ɗauki kuɗi sai ya ba babanmu, sai ya ce gashi ya ajiye.
Mm. Mm.
Ya ajiye wajen 200,000 da wani abu ma da 20 haka, sai ya ce ya ajiye a gurinsa.
Mm.
To bai dai ce na menene ba, sai da ya tafi ya je gun mai maganin nan can wata ƙasa ma ya je gun mai maganin nan.
Mm.
Sai ya dawo, da ya dawo ya kuma biyowa ta nan suka yi sallama sai ya tafi. Sai bayan ya tafi ne ma ake kira na yake cewa kun yi magana da babanku? Na ce mun yi magana da shi.
Mm.
Sai ya ce me ya ce miki? Na ce ya ce ka bashi ajiyan kuɗi naira kaza.
Ta. Mm.
Sai ya ce to wannan kuɗi da na bashi ajiya ban dai ce mishi na menene ba saboda kai ya ce ba zai karɓa ba ko kuma ya nuna ko sun yi yawa ko kuma dai a samu akasin haka.
Mm. Mm.
Sai yake cewa to wannan kuɗi ki ajiye su, ki gaya babanku a ajiye su, in kin tashi haihuwa duk wani hidiman haihuwa a yi da su.
Na gane. A yi da su. Mm.
Sai na ce to shikenan mun gode. To bayan ya tafi bai fi irin da sati ɗaya ba, to sai aka samu matsala a can inda na baro ɗin can gidan nasa da matarsa da wata 'yar ɗakin ta haka maƙwabciyanmu da ƙaninsa.
Mm. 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 To. Mm.
Sai suka samu matsala. To shi ƙanin nasa irin yana da mutanen ɓoye, shi ma kuma babba ne.
To. Mm.
A lokacin ma ya yi aure, saboda su a karkara suke suna yin auren samari haka da wuri, za ta iya da sauri da sauri irin dai kamar in a nan ne ma bai ci a ce ya yi auren ba.
Mm. Da sauri. Bai ci a ce.
To sai ya tada wannan aljanu mutanen ɓoye sai suka tashi.
Mm. Mm.
To shine suke ta faɗan irin maganganu, ni ban sani ba daga baya ke gaya min.
Mm.
Suke ta faɗan maganganu akan wannan rayuwar da muka yi da shi, wannan hantara ta da yake yi ɗin da sauransu.
Na gane.
To abubuwan da suka faru a baya wanda ni ban sani ba.
Irin wato abubuwan da ya faru kenan. Mm.
Sai yake faɗa, yake suke ta dai faɗan maganganu haka, sai sun samu matsala. Matsalar da suka samu da wannan yar ɗakin nata suka fara samu. Wata budurwa ce haka take zuwa gurinta haka har ta raka ta unguwa.
Na gane. Mm.
To ashe tun lokacin farkon zuwa na sun je unguwa, lokacin farkon samun juna biyu na sun je wata unguwa ta raka ta, ashe wai wajen wani malami suka je.
Mm.
To malamin an zo gurin sai malamin sai yake ce mata ai wannan ciki da yake jikina ita burinta kan na haifi ɗa namiji.
To, an zo gurin. Mm.
To sai yake malamin yake ce mata to wannan cikin na jikina ɗa namiji zan haifa, kuma in dai zan ci gaba da haihuwa a wannan gida to ‘ya'yana duk maza ne.
Mm. Mm. Mm.
To shine fa sai ta ce to tana so ko a zubar da cikin, in ma ba ta so, in ma ni din ce ba ta son gani zai kaɗa ni, in ji mutumin.
Mm. Mm.
To ita wannan ɗakin nata da suka samu matsala, ita ta zo ta same shi a gida ma yana zaune yana cikin wannan rashin lafiya.
Sai ta ringa bayyana. Mm.
Sai ta zo ta same shi take cewa baban wane kaji kaji abin da muka je na raka maman wane waje kaza, saboda ta zo ta yi mata dai tonan silili har sai sai ya kore ta, sai ta tafi garin su.
To nan silili. Mata kenan an yi faɗa aka ba da amana sai a eh.
To da ta kama ta tafi garin su, kuma garin su ita ma da nisa, kuma daman batta da uwa batta da uba ita ma duk iyayenta ma sun rasu, sai yan uwanta haka da yayyinta, ita ce ma karama a cikin su.
To ita ma. Mm. Mm.
Sai ta tafi garin su. To a wannan tafiyar da za ta yi sai take tona mata wani asiri ma bayan ta tafi, da ta tafi sai ta kuma dawowa wannan budurwa take ce mishi ai ga ma abin da ta yi maka wanda ni na raka ta, ni abin da ya sa ma na zo zuwa ne ka yafe mun.
Inna lillahi.
Sai ya ce me ta yi min? Sai ya ce mata, sai ya ce me ta yi min? Sai ta ce mishi mun je da ita wajen wani mutumi akan wance an ce tana da ciki za ta haifi ɗa namiji tun kafin na haihu, kuma an ce inda za su ci gaba da haihuwa a nan gidan 'ya'ya maza za ta ci gaba da haihuwa.
Mm. Mm.
Saboda haka sai yake ce mata ko ta kaɗa ni in fita ma a neme ni a rasa, ko kuma kai ɗin a hana ka haihuwa. To shine ta zaɓi kai ɗin a hana ka haihuwa.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi sai ta ce wallahi yanzu zancen da ake yi ma ni ba zan maka ƙarya ba. Ta ce ko za ka ɗaure ni ba zan maka ƙarya ba, yanzu haka zancen da ake yi ta ba da kuɗi an kashe maka al'auranka.
Eh, ba zai taɓa yi ba.
Ba zai ƙara ma kusantar ma wata ƴa mace ballantana ya haihu.
Ita wannan ɗin ta
Eh, ita wannan ta zo ta faɗa, yar ɗakin ta ce, tare na same su.
Inna lillahi.
To ana nan ana nan, to ni kuma lokacin har a lokacin ban haihu ba.
Mm.
To lokacin bai fi dai irin na dai wata 2 haka a gida.
Mm. Mm.
To lokacin daman da na tafi bai fi wata ciki na wata 7 ba.
Mm.
Ban yi wata 2 ba sai gashi sai wata rana kawai sai ya kira ni da safe, ni ban san sun yi haka ba. Sai ya kira ni da safe sai yake ce min zai je gida can garin su.
Mm.
To tunda shi ma ba dan garin ba ne inda muka zauna din, zai je garin su.
Mm. Mm.
Sai na ce mishi to shikenan ta nan zaka biyo take, mu kuma garin mu hanya ce.
Mm.
Ta nan zaka biyo? Ce eh ta nan zan zo mana, amma ina so ma ki zo mu je, rasuwa ne aka yi mana za mu je gaisuwa.
Mm.
Ya faɗa min haka. Sai na ce to shikenan zan faɗa a gida. Sai na ji gaya wa umman mu na ce yau kuma zaka zo? Ce yau zan zo, yanzu ma haka shiri nake, amma ki faɗa a gida. Ai ba matsala ko? Na ce ba matsala, bari in faɗa musu.
Mm.
Na samu umman mu na gaya mata, sai ta ce to shikenan. Sai ta ɗauki waya ta kira sai ta kira babanmu sai ta gaya mishi.
Tunda mijinki ne ai ba matsala.
Sai ya ce babu damuwa ya zo kawai su tafi. Ya zo shi wajen haka dai kaman wajen ƙarfe 4 na yamma.
Mm.
To tsakanin garinmu da garinsu bai wuce awa 2 ba ko 2 da wani abu. Wajen 4 ya zo shi ya ci abinci haka, yi sallar la'asar, sai ya ce in ɗauko kaya na mu tafi. To fitowan da za mu yi, na kira baban mu kai, na ce mun fito. Ni fa duk a tunanina wancan garin za mu tafi da shi, garin nasu.
Na gane. Eh.
Na kira baban mu, ya ce na ce mishi baba mun tafi, ya zo za mu tafi. Sai ya ce to shikenan, Allah ya tsare, Allah ya dawo da ku lafiya, tunda bayan daɗewa ku ya ce gobe za ku dawo ko? Na ce eh, ya ce gobe za mu dawo. Na ce to, ya ce to shikenan. Muna fito haka bakin titi mun fara tafiya haka, kamar daman kuma hanya ce kawai ta wucewa za mu yi, ba sai mun yi U-turn ba.
Mm.
Kawai sai na ga ya U-turn.
To.
Da ya U-turn sai na ga ya samu guri haka ya yi tafiya mai nisa. Na ce ya ka juya? Sai ce a ba matsala, tsaya, so nake in samu guri in yi fakin mu yi magana da ke. Na ce to shikenan. Ya yi fakin din mota a gefen titi haka, sai ke cewa ni fa kin ji abin da ya kawo ni.
Mm.
Sai na ce to yanzu ni ya zan maka a nan gurin?
Mm.
Sai ke cewa ai ke nan garin ku ne, masauki nake so ki nema mana. Sai na ce to ni da ban san, ni ba ban taɓa zuwa wani masauki ba.
To.
Ce ni ya zan yi in nemi masauki?
Shi salon aiki ne kashi kenan.
Eh, eh, shi so yake zo ya tabbatar da abin da aka gaya masa.
Mm.
Ya zo shi ana nan muna ta dai magana da shi haka. Na ce to ni ban san yadda zan yi.
Mm.
Na ce ni ban san wani masauki ba a nan garin.
Mm.
Na ce tunda ni ba abin da ba harkar ka ba, kin ga ai ba za ka sani ba.
Gaskiya. Mm.
Sai ya ce to ke babu wanda za ki kira haka ki tambaye shi ko a irin dai wata area dai a gaya mana inda zan samu masauki? Sai yake ce, sai na ce to shikenan.
Mm.
Sai na kira, in zan kira na rasa ma wa zan kira a lokacin nan in tambaye shi.
Gaskiya tunda dai to
Eh, tunda dai wannan abu ne dai kamar tunda ni gani da ciki ɗirin.
shi da ta ba kuke ba.
Allah to tsohon ciki ma. Tsohon ciki ma. Ya zo shi eh a to inda eh, babu.
Ah, ko ba ku da masauki a gidanku ne? Ɗakin baƙi?
Babu. To in ma da masauki da shaguna ma a gidanmu, to zan a gidan namu zai zo yi abin da zai yi, ai kin ga ai ba zai yiwu ba.
A'a, to wai ai kin ga tunda ba ku san masauki ba tunda
Eh, to ni wallahi ban san wani masauki ba dai. Haka dai muka daɗe a bakin titin nan. Sai na kira wani haka dai mun taɓa wannan dai mu'amala da shi haka ta karatu.
wallahi rayuwa. Mm.
Sai na kira shi, sai nake ce mishi wani da Allah ina ka sani haka irin masaukin baki haka na irin waɗanda suka zo matafiya.
Mm.
To mun ɗan yi baki ne da aka dai ne ta ma inda lokacin nan mun yi baki, to sun zo za su ba mu da guri, eh, ba mu da masauki.
Eh. Ki samu dai hanyar dai da zaki kare kanki.
Sai yake cewa to ai a area guri kaza za a samu, akwai wani guri sunan shi kaza, ku je in zaki iya tura su ko ki kai su.
Mm.
Sai na ce to shikenan.
Mm.
Kawai sai na gaya mishi gurin. To ni na san area kaɗai ne, ta bashi dai direction ma a titi haka yana tafiya, tunda shi ba ɗan garin ba ne ba, bai san hanya ba.
Mm.
Muka je mu, ya je ya biya kuɗin ɗaki, ya mai duk ina wanda ni gabana ma faɗuwa yake yi lokacin nan, saboda ni ban taɓa zuwa irin guraren nan ba.
Ina tararrabi kenan.
Wallahi ban taɓa zuwa irin eh ne ta tararradi. Na ce to ni wannan wani ma ya ganni a nan gurin ai sai a zarge ka.
Gaskiya ka ai tunanin ko kuma tunda ba sanin mijinka aka yi kuma ba a gari yake ba.
Eh, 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 tunda ba sanin shi kuma ba a gari yake ba. Wallahi lokacin na haka eh.
Bai ki sa niƙab ba ko wani?
To ni ai bai gaya min ba, kin ga sai da muka fito titi.
Eh, ki lulluɓe fuska.
To ai lokacin ma dare ya fara yi haka dai bayan sallan magariba.
Mm.
Muka je mu, ya je ya fita ya siyo abinci, ya siyo meye ne, sai dai siye siyansa ya dawo, ya zo shi ya wanka, ya zauna yana ta jimamin ma al'amarin gaba ɗaya ma fa a lokacin ma fa ba a hayyacinsa yake ba.
Mm.
Ba a hayyacinsa yake ba. To ya zo shi muka aka har dare dai ya zo shi ya dai ga ya dai ya dai shi.
Mm. Shi ya amma ya baki labarin abin da ya faru ɗin?
Eh, ai shi yake bani labarin abin da yake cewa wannan ma aman jinin da na yi ta yi, wannan aman jinin da na yi ta yi, ita yarinya take ce mishi ta inda aka so jinin ya fita daban, ta inda yake fita daban, tunda an so a zubar da cikin ne gaba ɗaya.
Eh, shi sa ka je. Mm. Mm. Na gane, sai riƙa fita ta baki kuma.
Eh, to in Allah ya ce kai ne ai dole kai ne, wanda in kuma Allah ya ce ba kai ba ne ba kai ba ne, baka isa ka mai da kanka wani abu ba.
Gaskiya ne, haka ne. Haka ne wallahi. Sosai.
To shikenan kawai ana ya zo dai ya gwada al'amarin sai abu ya ƙi yiwuwa.
Salon aikin bai yiwu ba dai.
Wallahi abu ya ƙi yiwuwa. A ranar nan ni dai na tausaya masa, wallahi ban taɓa jin tausayin ma wani wanda kaddara ta sa na ji tausayin sa kaman wannan lokacin ba. Kwana ya bai bacci ba, yana ta ja mata Allah ya isa, sai ya kira sunanta ya ce wance Allah ya isa tsakanina da ke.
Kai.
Sai mun tsaya ranar tsayuwa, ya zo ita dai mata alkaba'i haka.
Ya haƙuri. Mm.
Ni dai sai ni wallahi bacci ma ɗauka ta yi na ƙyale shi.
Allah sarki.
Wallahi ranar bai yi bacci sosai ba. Haka dai gari ya waye mai da ni gida, ya koma cikin zuluminsa. Ana nan ana nan sai na haihu bayan ya koma.
Mm. Mm.
Bayan ya koma ku bai fi dai da 'yan satanni ba haka sai na haihu. To ranar da na haihu shi yana ta kira na a waya, da ke ranar Asabar ne yana gida.
Mm. Mm.
Yana ta kira na a waya bai same ni ba. To ni kuma lokacin ma na kwana a asibiti ba a gaya mishi ba.
Mm.
Sai da rana na haihu washe gari. Da na haihu to yana kira na a waya, sai na karɓi wayata, dama wayata ba ta guri na, sai bayan na haihu ma na dawo ma cikin hayyaci na sai nake tambayar umma ina wayata, ta ce min gata.
Mm.
Sai ta bani wayan, sai na kira shi, sai nake cewa na sauka. Sai ke cewa Allah, me aka samu? Na ce namiji. Sai ya ce likita ya yi ƙarya kenan. Sai na bar shi dai a haka, tunda kin ga na ce mishi mace ne, likita ya rubuta ba daidai ba.
Mm.
Na ce a, na ce to ai daman ka san ana iya samun akasi, kuma daman saboda wannan akasin za a iya cewa namiji ne ka zo ka haifi mace, shi kuma ya saka rai, shi yasa ma ne mishi wannan tunanin.
Mm. Mm. Mm.
Na ce ba haka ba ne. Ya ce to a ranar nan dai ya ce wallahi wani har wani dan shagali ma ya yi musu a cikin gidan saboda ya ji daɗin haihuwar wannan ɗa.
Ita waccan mata tana nan ko ba ta?
Tana nan, tana nan lokacin, tana nan.
Mm.
Ita kuma ranta bai yi daɗi ba haka dai. Sai ta ce za ta zo suna, ta ce za ta zo suna. Ya ce shi kuma ba zai ba ta dama, kuma yana ɗinye wannan bakin cikin da ta sa mishi dai na wannan abin da ta yi mishi yana nan har a lokacin faɗa suke yi da ita.
Mm. Mm. Mm.
Haka ya kawai dai a lokacin da ya zaman ma 'ya'yanta take yi ba ba i mana ba makoma.
Hayu to ai dai zaman haka ake tunda ba zama ne ba makoma ko?
Yana jin haushin ta, yace shi kuma ba zai bata kuɗin mota ba. Sai ita kuma ta sira ƙwalla faranta, ita kuma sai ta zo.
To.
Gashi kuma gari ba kusa ba. Sai suka zo da ita da wannan uwar ɗakin nata, da kanta ta biya a kanta kuɗin mota, da ita da wannan uwar ɗakin nata suka kuɗin mota suka zo su aka sauke su.
Mm.
Bayan ya tafi, ni kuma daman duk na mai da ma komai ba komai ba, kuma duk a lokacin daman ni na sa a raina ma ni ba zan koma wannan gidan ba, tunda kuma duk a lokacin din duk ban ma gaya wa iyayena ba halin da ake ciki.
Mm. Duk abubuwan da ake ciki. Mm.
Dan wannan tafiyar da muka ce za mu yi, da ya ce za mu je garin nan nasu, kawai da na dawo kawai a mun je din na dawo.
Mm. Eh, kawai aka wuce gurin.
Eh, aka wuce gurin. To sai ga su sun zo suna, ranan suna, suna kuma sai ya kama irin 1 ga azumi ɗin nan.
Mm.
To babu ma taron kirki haka, aka zo kowa jingum jingum an ɗau azumi.
Tunda azumi ake ba? Mm.
Aka zo aka sha suna, washe gari aka soya naman suna aka raba aka ba su nasu. A ranar suka koma. Yan uwansa ma na can garin nasu duk suka zazzo, aka dai sha suna aka suka koma. To bayan nan wata ɗaya da haihuwa ta, sai to shi kuma daman ɗan nawa da ya tashi sai ya sa mishi sunan wani aminin sa.
Mm. Mm.
To shi ma kuma aminin nasa sai ya haɗo min irin kayan barka, ba abin da babu dai, ya zo ya aiko aka kawo min. To shi ma kuma wannan aminin nasa sai aka ce matar ƙaninsa ta haihu, shi ma kuma sai ya mishi kara, sai ya ce isa sunan shi saboda aminai ne.
Mm. Mm. Mm.
Shi ma sai ya ce to in haɗa kayan barka, ya turo min kuɗi haka, ya ce in haɗa kayan barka in je wancan garin, tunda su a wancan garin nasu suke.
Mm. Mm.
Muka je mu aka yi suna ni da ƙanwata, muka dawo. To bayan mun dawo sai ƙanwarsa sai ta haifi yan biyu, sai ta rasu. Sai ya zo shi ya ɗauke ni muka tafi garin nasu, muka je muka yi gaisuwa, ya dawo ya sauke ni, bai ce in bi shi ba.
Mm.
Su kuma iyayena su ma kara suka mai ji suke za mu tafi, tunda shi babanmu daman ya ban yi masa maganan matsalolin da ake samu ba na ba zan koma ɗin nan ba.
Mm. Mm.
Shi kuma sai i kara tunda ba a ce mu tafi ba, sai ya dawo sai ya sauke ni ya koma.
Mm.
Sai bayan ya tafi ne yake cewa na zo baki ce zaki bi ni ba. Sai na ce ai ba ni zan ce zan bi ka ba, kai zaka ce in zo mu tafi.
Shi ne.
Eh, sai ya ce to shikenan zai turo min kuɗin mota sai mu tafi a raka ni.
Mm. Mm.
Sai na ce mishi ni ba zan koma ba. To a nan dai aka yi ta faman, aka yi ta artabu da ni, na ce ni ba zan koma, baban mu ya ta bani dai haƙuri tunda an fara samun zuri'a in koma kaza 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 dai. Kawai dai baki yayi yawa, aka shirya aka raka ni aka koma. To koma da zan yi sai na je na samu a ɗaki na irin ya sakar musu ɗakin haka, kowa shiga yake mu'amalarsa, wannan ƙannan nasa da suke kowa shiga a ɗakin ma suke kwana.
Mm. To.
A ɗakina akan gadona suke kwana.
Kai, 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 kai.
Ya sakar musu ɗakin, ya ba su mukulli, yawancin ma kayayyaki na da kin san in za su koma gida. Ni kuma lokacin wata na yi wata 3 a gida na haihu.
Mm.
Bayan na haihu ma na kuma yin wata 3 a gida. Bayan na yi 40 dai na yi kaman wata 2.
Mm.
To kin ga na yi kaman wata 6 bana garin.
Gaskiya.
Eh, to sai na je na samu ɗakin haka dai komai a lalace, yawan takalma na ma haka an kwashe, babu wasu daga ciki, zannuwan gadona wasu, akwai wani zanin gadona mai labulaye iri ɗaya, shi ma an kwashe labulayen, babu abubuwa dai da dama, babu leda tsakar ɗakin ma duk ta mutu ta yayyage, kuma ni ba haka na bar ɗaki na ba.
Eh.
Kawai eh, ɗaki ya lalace.
Duk dai ɗaki ya lalace.
Sai na sa rigima na ce sai ya sai min leda ta, tunda ni ba haka na bar ɗaki na ba. Sai ya siya, ya siya min leda a lokacin, ya bayar kuɗi ya ce a je a siyo min leda. Aka zo aka siya, aka shimfiɗa, aka gyara ɗakin. Sai ya tashi aiki, ya ce zai min kaman window guda biyu haka, ɗaya can ɗaya can. Ita ma ta ce sai an mata. Duk a hakan a ba sa zaman daɗin ya mata dai saboda wannan ɗin rigima, gudun rigima.
Mm.
Aka zo aka ci gaba da zama. Sai wannan jinyar tasa sai ta fara ci gaba da ƙarfi, ta fara ci gaba da ƙarfi. Sai kuma aka samu matsala. Dama na gaya miki sana'a ce yake yi haka ta canji.
Mm.
Yana zaune a gida sai aka kira shi, sai aka faɗi sunan wani mutumi sananne, sai aka ce matarsa a garin kenan, sananne ne a garin sosai, aka ce matarsa za ta tafi haihuwa ƙasar waje, saboda haka ana son kuɗi kala kaza, ya kawo guri kaza, zai zo shi sai ya karɓi, sai su yi irin da musanya kin san suke yi.
Mm. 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 Kowa eh.
Eh, to shine da ya shirya ya tafi, da kiranan yana gida, ba ranan aiki ba ne. Da ya je shi ya tashi ya tafi a motansa, aka yi sa kuɗin haka a ambulan ya tafi. Da ya je shi kawai ya zauna yana jiran sai ya musu waya ya ce gani na zo guri kaza. Kawai ashe yan damfara ne.
To, ba za su damfara da mu ba. Masu sauraro, dole mu tsaya a nan, sai mu haɗa shiri na gaba, lokaci ya cin mana.